Rahama a wajen Allah. Don haka wannan abu mun tsaya mun yi falala ta farko wanda ke cewa ar-rahmatu min sifatil mu'minin. Yin tausai ko jinƙai yana daga cikin siffofin masu imani. To falala ta biyu a yau za mu tashi inda ke cewa ar-rahmatu bil haiwan sababun min asbabil maghfira. Yin tausai zuwa ga dabbobi wani sababi ne wanda yake sa mai wannan aiki zai samu gafarar Allah Maɗaukakin sarki. Duk laihin da kake wa Allah Maɗaukakin sarki, idan an samu a cikin zuciyarka akwai tausayi ko akwai wani aiki da kake yi wanda yake nuna wannan aikin kana da tausayi zuwa ga dabbobin Allah, to wannan aiki zai zamo ma sanadi na ka samu rahama wajen Allah Maɗaukakin sarki. Yake cewa rawal Bukhari, Bukhari ya rawaito wannan hadisin an Abi Hurairata, an karɓo daga Abi Huraira, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, anna rajulan ra'a kalban ya'kulu thara min al-atash. Yake cewa haƙiƙa wani mutum ya ga wani kare yana cin ƙasa ɗanya saboda tsananin kishi da yake da shi. Ya zo zai wuce, sai ga wani kare yana jin kishirwa, saboda kishirwa ta tsananta ga wannan kare ɗin, har yana bibiyar ɗanya ƙasa inda yake ganin akwai alamun sanyi, yana cin wannan ƙasa ɗin saboda ɗan maha da yake da ita na ya samu abin da zai sha. A lokacin da wannan bawa ya ga abin da kare, halin da kare yake a ciki, shine ce fa akhadha ar-rajulu khuffahu, sai wannan mutum ya cire huffinsa, takalminsa na abin nan na hwata, abin da ake kira huffi, takalmin hwata ko, yana saye da shi mai kamar matsayin kubuci, sai ya cire wannan kubucin nasa, faja'ala ya garifu lahu bihi, sai ya fara yana kamfato ruwa da wannan huffin nashi. Idan ya ɗebo ruwa a cikin kubucinsa, sai ya ba kare ya sha. Idan ya shanye, ya sake koma a wajen ruwa ya kamfato wata kamfata, ya zo ya ba kare ɗin nan ya sha. Yana masa haka, shine ke cewa hatta arwahu, har sai da karen nan ya sha ruwa ya ƙoshi, ya samu biyan buƙata. Shine ke cewa fashakarallahu lahu, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ga abin da bawan nan ya yi, sai ya gode ma bawa sanadiyar wannan aikin nashi. Allah Maɗaukakin sarki shi yake godiya, saboda mi? Saboda an shayar da kare. To jama'a, ka zo ka duba ka gani, da za a ce ka shayar da ɗan adam, mutum kamar ka, wanda yake ɗan adam yana da me? Yana da matsayi a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Karewa yana daga cikin halittun da ma ba su da ma matsayi a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Saboda akwai ruwayar da take zuwa cewa duk gidan da ake aje da kare, a wannan gidan mala'ikar rahama ba za ta shiga a wannan gida ba. Amma duka da wannan fentin ko da wannan illar da kare yake da ita, amma sanadin an shayar da shi an samu me? An samu yabo, an samu godiya daga wajen Allah Maɗaukakin sarki. Shi ne ke cewa fa'adkhalahu aljanna, sai Allah Maɗaukakin sarki ya shigar da wannan bawa aljanna. Allah ya gode masa, ya ce Allah yana godiya akan aikin da ya yi na shayar da kare. Sannan kuma ga tukuicin da zai biyo baya godiya, shine an gafarta masa, an sa wannan aiki ya zamanto sanadi shi na shiga gidan aljanna. To kun ga ƴan uwa, wannan yana nuna mana cewa addinin musulunci addini ne wanda yake so mu kasance masu tausayi. Addinin musulunci addini ne wanda yake so mu kasance masu jinƙai. Addinin musulunci addini ne wanda yake so mu zamanto masu rangwamtawa. Wannan rangwamtawa ya shahi duk abin da kake mu'amala da shi. In kana da dabba, a cikin mu'amalarka da dabba ɗin ne ya kasance kana mi? Kana tausayawa. In kana da jama'a, wasu al'umma da kake mu'amala da su, a cikin al'ummarka, a cikin mu'amalarka da su ya kasance akwai me? Akwai tausayi a cikin wannan mu'amalar da kake da suwa. Har idan ka kuskura ana siffanta ka cewa wane baya da tausayi, wane baya da jinƙai, wane baya da rahama, to kada ka ɗauka wannan kalmomin da ake faɗi zuwa gare ka yabo ne. Illa ce, suka ce.
Duk wanda baya da jinƙai, baya da tausayi, ba zai samu jinƙan Allah Maɗaukakin Sarki ba. Don haka idan kana so ka samu jinƙai a wajen Allah Maɗaukakin Sarki, ya kasance kana jinƙai zuwa ga bayan Allah. Wannan bawan Allah ya samu sanadin shiga a gidan aljanna sanadin aiki guda da yayi. Aikin nan shine shayar da mi? Shayar da kare. Don haka yana daga cikin ayyuka masu ba da lada a wajen Allah mai yawa, ya kasance ka zamanto sanadin sama ma wasu jama'a ruwa. Ya zamanto ka je ka yi bincike a cikin gari wace shiya ce suke da matsalar ruwa, sai ka yi wani sanadi, ka je ka yi musu wani aiki wanda zai kasancewa ruwa sun samu ga wa'innan al'umma. Wannan aikin za ka samu lada mai yawa a wajen Allah Maɗaukakin Sarki. A unguwa ne ka yi irin wannan, ko a wani gari ne, ko a ƙauye ne ka je ka tarar da wani ƙauye wanda yake suna a cikin tsananin buƙata, suna samun ruwa da kyar, ka ce ka ɗauki nauyin wannan ƙauyen sai ka samu musu ruwa ta kowace hanya. Idan ka yi wannan aikin, sanadin shi tana yi wa ya zamanto ma sanadin shiga a gidan aljanna. Wannan sai yake cewa rawal Bukhari, Bukhari ya ruwaito wannan hadisin an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala, an karɓo daga Abi Huraira, Allah shirya da shi, ya ce qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, bainama kalbun yatifu bi raqiyatin kada yaqtuluhu al-atash. Wannan ruwaya take cewa a tsakaninmu ne sai muka samu wani kare yana zagaye bakin rijiya. Ga kare ya zo yana lallagi, yana jin kishirwa, ya zo daga waje mai nisa. Ga ruwa yana cinkaya a cikin rijiya, amma ba da za a yi ya samu wa'annan ruwa ɗin. Shine ke cewa yutifu bi raqiyatin, yana ta zagayen bakin wannan rijiya ɗin. Kada ya qatuluhu al-atash, yayi kusa kishirwa ta kashe shi saboda yadda yake a cikin tsananin wahala. Izra'atuhu bagayun min bagaya bani Isra'il, sai ce wannan kare yana cikin wannan halin, sai ga wata karuwa daga cikin karuwan Banu Isra'il ta gan shi yana a cikin wannan hali din. Ganin yadda yake zagayen bakin rijiya, irin halin da yake ciki, ta fahimci cewa wannan karen yana tsananin buƙatar ruwa ne, kuma ba da zai ya samu wa'innan ruwa ɗin. Fanaza'at muqaha, sai wannan karuwar ta cire wannan uffin nata, ta cire takalmin da take saye da shi, kama a ce tana saye da takalme ne wanda yake yana matsayin kubuce. Fasaqathu, sai ta zo ta yi ƙoƙari ta yi dubara da wannan kubucin nata, sai ta tattaka ta shiga rijiya ɗin nan ta ɗebo ruwa ta zo ta ba wannan kare ya sha. Haka ta ci gaba da yi sai da ta fahimci cewa wannan karen ya sha ruwa ya ƙoshi ya wadatu. Shine ce fagufira laha bihi, sai gashi kawai Allah maɗaukin sarki ya gafarta mata saboda wannan aikin da ta yi. Kun ga yana son ya baku labari, wannan matar ma tana akan wata turba wadda yake ba mai kyau ba, amma sanadin aiki guda da ta yi sai ya zamanto wannan aiki ya zama mata sanadi na me? Na samun gafara a wajen Allah maɗaukin sarki. Da haka wannan yana nuna ma cewa la tahqiranna min al-ma'rufi shay'an, kada ka kuskura ka karamtar da ko ka walakantar da aikin ƙwarai, komai zaman shi, komai zaman shi me, komai zaman shi ƙarami. Manzo sallallahu alaihi wasallam ke cewa walau an talqa akhaka bi talaqin wajhin bi wajhin talaqin, ko da ka haɗu da ɗan uwanka musulmi ne ka sakan masa huska, wannan sakin huskar da zaka yi zuwa ga ɗan uwanka musulmi, ko shi kada ka rena ladar da zaka samu akan sakin huska zuwa ga ɗan uwanka musulmi, baka san yawan ladar da zaka samu a wajen Allah madaukakin sarki ba. Dan haka ayyukan alkhairi ba a karantar da su, sannan ayyukan alkhairi ba a gajiya a wajen aiwatar da su, saboda kai baka san wani aiki ne ba zai zamanto ma sanadin shiga a gidan aljanna, baka san wani aiki ne ba zai zamanto ma sanadin shiga gidan wuta ko. Dan haka wannan matar ita ma ta samu gamankatar, ta samu gafara ta hanyar shayar da kare abin sha. Kun ga duka wannan yana nuna mana cewa idan mutum ya kasance mai tausayi a cikin ransa, to duk lokacin da ya ga Wurin da ya kamata ya sa hannu, inda ya kamata ya taimaka, zai ba da wannan taimako ɗin. Ba tare da sai ka jira ba sai an zo an roƙe ka, ba tare da sai ka jira ba sai an zo an yi ma hwada, ba sai ka jira an zo an yi ma kwaraka ba, ba sai ka zo ka jira an yi ma bambadanci ba. Idan kana so Allah Maɗaukakin sarki ya amshi aikinka, kada ka dubi cewa a ba zan taimaka ma wani ba saboda ban san shi ba, a ba zan taimaka ma wani ba saboda me, saboda bai zo ya roƙe ni ba, a ba zan taimaka ma wani ba saboda bai zuwa garkata yana min hwada, ba zan taimaka ma wani ba saboda baya zuwa yana kawo min saran wasu waɗanda ba mu da wata fahimta da suwa. Da haka idan za ka yi taimako, ka taimaki. Idan za ka yi taimako, ka yi taimako kawai. Wannan taimakon da za ka yi, za ka yi shi ne saboda Allah, kuma Allah maɗaukin sarki zai biya ma buƙatarka, zai kuma gafarta ma zunubanka. Allah maɗaukin sarki ya gafarta mana zunubanmu. Yake cewa fafi sahihain, ya zo a cikin ingantattu guda biyu, Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim. An Jarir bin Abdullahi ƙala, an karɓo daga Jarir ɗan Abdullahi ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, la yarhamullaha man la yarhamun nasa. Allah Maɗaukakin sarki baya tausayawa duk wanda baya tausayawa mutane. Allah Maɗaukakin sarki baya jinkan duk wanda baya jinkan mutane. Don haka idan kana jinkan mutane, to Allah Maɗaukakin sarki zai jinkanka. Idan kana tausayawa mutane, Allah Maɗaukakin sarki zai tausaya maka. Da haka idan ya kasance kuma baka da tausayi a cikin zuciyarka, baka da tausayi a cikin aikinka, to zai kasance kai kuma ba za ka samu tausayi a wajen Allah ba. Da haka wannan hadisi yana nuna mana cewa Allah Maɗaukakin sarki yana tausayin masu tausayi. Wayanda ba sa tausayi shi kuma Allah Maɗaukakin sarki baya tausayin su. Wani hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku yi tausayi, ku yi jinƙai, ku yi wa waɗanda suke a cikin ƙasa alkhairi. Idan kuka yi alkhairi ga waɗanda suke a cikin ƙasa, ku kuma wanda yake a cikin sama sai muku alkhairi. Dan haka kai dan kana mugu, baka da tausayi, baka da alkhairi, baka da jinƙai, kuma ka ce Allah ya ma jinƙai, Allah ba zai jinƙai ka ba. Idan kana son jinƙan Allah, ka jinƙai bayan Allah waɗanda suke tare da kai. Duk yadda kake akwai wanda ka ɗari ma, duk wanda kake ganin baka da, akwai wanda kafi shi. Don haka ba yadda zaka ce kai ba wanda zaka taimako, ko kai ne bayan baya, sai an samu a cikin waɗanda kake mu'amala da su akwai waɗanda ka ɗari ma. Don haka akwai kuskuren da mutane suke yi, in ana maganar tausayi sai wani ya ga cewa a tunda shi ba mai mulki ba ne, shi ai baya da inda zai yi tausayi. A wani zai ga cewa yana maganar tausayi, zai ga cewa tunda shi ba attajiri ba ne, ba mai kuɗi ba ne, ba inda zai yi tausayi. Duk yadda kake, duk halin da kake, akwai yadda za ka yi tausayi, akwai tausayin da ya kamata ka yi, kuma wanda idan ka yi shi zai zamanto ma sanadin samun tausayin Allah Maɗaukakin sarki. Hadisi na gaba yake cewa fafi sahihain, ya zo a cikin ingantattu guda biyu, Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim, an Aisha radiyallahu anha qalat, an karɓo daga Aisha Allah shirda da ita ta ce, ja'a arabiyun ila nabi sallallahu alaihi wasallam, wani balarabin ƙauye ya zo a wajen annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wannan balarabin sabon shiga musulunci ne, ya zo daga nesa. Faƙala, sai yake ce ma manzo tsira da aminci su tabbata a gare shi, tuqabbiluna subyana, shin ku mutanen wannan garin ko ku musulmai ko kuna sumbunta yara, yara ƙanana wayanda za su shigo, za ku ɗauke su ku rungume su har ya kasance kuna sumbunta su? Fama nuqabbiluhum, ya ce mu kam a can inda muke a cikin jahiliya ko a can garuruwan mu a ƙauye, mu kam ba mu sumbuntan yara. In mun ga yaro sai dai mu ture shi, ce koma inda ka fito, je inda yara kai wasa, ba wani tausayi wanda yake shiga tsakaninmu da yara. Shine faqalan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi tsira da aminci sabbata gare shi yake ce ma wannan balarabin, awa amliku laka, ka gane ka ko, shin ko akwai imani gare ka?
Shin ko akwai yadda zan yi in mallaka ma abin da Allah bai baka ba? Wannan kamar manzo sallallahu alaihi wasallam yana mishi shagube ne, yana nuna mishi cewa ko ai duk wanda kaga baya sumbunta yara, baya ɗauko su, baya runguma su, to wannan ko baya da tausayi a cikin ranshi. Dan haka komi matsayinka, komi girmanka, yana daga cikin abin da yake nuna cewa kana da tausayi, ya kasance idan ka ga yaro ya zo, ka yi mi? Ka ɗauko shi. Idan ka ɗauko shi, ka rungume shi. Idan ka rungume shi, ka sumbunce shi. Wannan duka alama ce wadda take nuna cewa kana da me? Kana da tausayi a cikin zuciyarka. Shi ne ke cewa annaza Allahu min qalbika rahama, ya ce ba yadda za a yi ni in mallaka ma abin da Allah ya cire maka. Idan Allah ya cire ma tausayi a cikin ranka, to ni ba zan iya sa ma abin da Allah ya cire ma ba. Dan haka kenan a nan yana nuna cewa duk wanda kuka ga baya rungumar yara, baya sumbunta su, kamar wata alama ce wadda take nuna cewa baya da tausayi a cikin zuciyarsa. Fafi sahihain, ya zo a cikin ingantattu guda biyu, Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, an karbo daga Abi Huraira, Allah shirda da shi, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, qabbala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Al-Hasan bin Ali. Manzo tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya sumbunci Hassan dan Ali, wanda yake yana matsayin jika zuwa gare shi kenan. Wa indahu al-Aqra bin Habis at-Tamimi, a lokacin da manzo ya sumbunci Hassan, a wajensa akwai Aqra dan Habis yana zaune, jalisan, yana zaune a wajen. Faqala al-Aqra'u, sai Aqra'u ya ce, innali asharata min al-walad, haƙiƙani ina da ƴaƴa ɗaiɗai har guda 10, ma qabbaltu minhum ahadan, ban taɓa sumbunta ɗaya daga cikinsu ba. Shi yana mamaki, yana cewa shi ɗiyan shi 10, amma duka ɗiyan nan 10 da yake da su bai taɓa ɗauko kowane ɗaya daga cikinsu ba ya sumbunta. Amma sai gashi a yau ya ga manzo sallallahu alaihi wasallam ya sumbunci jikansa. Fa nazara ilaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo tsira da amincin Allah sabbata a gare shi yayi duba zuwa gare shi, ya dube shi saboda wannan maganar da yayi. Sun maƙala, sai manzo ya ce masa, man la yarhamu la yurham, duk wanda baya tausayawa shi ma ba a tausayin shi. Kenan duk wanda baya tausaya ma yara, to ya sani shi ma me, shi ma Allah madaukakin sarki baya tausayinsa. Don haka idan kana so ka samu tausayi a wajen Allah madaukakin sarki, ya kasance kana mi, kana tausayawa zuwa ga yara. Zaka iske wani zai ana siffanta shi da cewa shi yana da me, yana da tsanantawa zuwa ga yara. To yara akwai lokacin da ake tsanantawa zuwa gare su, akwai kuma lokacin da ake jayo su, saboda wannan jayowar ita ce za ta nuna cewa lalle ana son su, kuma shi yake nuna cewa idan an ga sun yi abin da bai kamata ba za a yi hana su. Amma idan an ce a kori yara, a kan ma tsawatar su, ba a kusantar su, ba a tausaya musu, to sai ya kasance yaro ko yayi abin da baya da kyau baka gani ba, balantana ma ka hana shi akan aikata wannan aikin da yake yi. Da haka yana daga cikin alamomi wanda yake yana nuna cewa bawa yana da tausayi, ya kasance yana tausayawa a wajen mu'amalar shi da yara. Wannan hadisi na gaba yake cewa rawat Tirmizi, Tirmizi ya ruwaito wannan hadisin, wa hassanahu, sannan kuma ya bashi nomba ta Hasan, ya ce wannan hadisi ne mai kyau. An Abi Huraira ta kala, an karɓo daga Abi Huraira ya ce, sami'tu Abal Qasim sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji baban Qasim, manzo tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yana cewa la tunza'ur rahmatu illa min shaqiyin, ba a cire tausai a zuciyar kowane mutum face sai wanda yake taɓaɓɓe. ‘Yan an ce shaƙiyun a nan, wanda yake mara shi rabo, wanda baya samun aljanna, shine kawai za a cire masa tausayi a cikin zuciyarsa. Da zarar ana siffanta ka da cewa wane bai da tausayi, wane bai da jinƙai, to ana siffanta ka da cewa wane ba ɗan aljanna ba ne, wane ba ɗan da zai samu rahamar Allah Maɗaukakin sarki ba ne. Don haka idan ya kasance a cikin zuciyarka akwai rashin tausayi, akwai rashin Rangwamtawa zuwa ga jama'a, to wannan alama ce, wani sayin ne wanda yake nuna cewa daga cikin ayyukanka kana wani aiki wanda yake duk mai wannan aiki ba zai samu shiga a gidan aljanna ba. Da haka idan Allah Maɗaukakin Sarki yana son ka da rahama, to sai ya sanya tausayi a cikin zuciyarka. Ka kasance mai tausayi, ka kasance mai jinƙai, ka kasance mai yahuwa, ka kasance mai kau da kai. Kada ka kasance ka ce a kai kam ba za ka yahi ba, kai kam ba za ka rangwamta ba, kai kam ba za ka mance ba. Duk wanda ya yi maka sai ka yi mishi. In ma ba ya ba, idan ma ka je wajen rama, sai ka fi yi masa abin da ya yi ma. Kaga wannan addinin Musulunci yana da kyau, duk abin da yake karantar da mu ya kasance mun yi kwaikwayo da shi, mun yi riko da addinin Musuluncin mu. Addinin Musuluncin mu yana koyar da mu mu kasance masu tausayi. Addinin Musuluncin mu yana koyar da mu mu kasance masu jinƙai. Addinin Musuluncin mu yana koyar da mu kasance masu Asabar, masu haƙuri. Da haka duka waɗannan siffofi ne wayanda ake son musulmai su kasance suna siffantuwa da su. Muna fatan, muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya siffanta mu da dukkan siffofin da Musulunci yake so mu siffantu da su. Sai wannan babi wanda yake magana akan fadlul amri bil ma'ruf wan nahyu anil munkar, falala wadda umarni akan aikata aikin alkhairi take da shi da kuma hani akan mugun aiki. A matsayinka na musulmi, ya zamanto wajibinka a lokacin da ka ga ba a yin aikin alkhairi, sai ka yi umarni da a aikata aikin alkhairi. A matsayinka na musulmi, wajibinka ne ya kasance idan ka ga ana aikata wani abu mummuna wanda Allah Maɗaukin Sarki baya so, to sai ka zo ka yi hani akan aikata wannan aiki ɗin. Da haka idan ka ga ana aikin ɓanna wanda yake wannan aikin da ake yi kana da iko, kana da dama a hana shi, sai zamanto baka hana wannan aikin ba, to kai ma za ka yi mi za ka yi tarewa da waɗannan masu aikin a wajen samun wannan aikin zunubi ɗin. Shine yake cewa ƙala ta'ala, Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa a cikin Alkur'ani, wal takun minkum ummatun, a samu wasu jama'a daga cikinku, yad'auna ila alkhair, su kasance suna kira zuwa ga aikata aikin alkhairi, wa ya'muruna bil ma'ruf, su kasance kuma suna hani, suna umarni da me? Da aikata aiki na ƙwarai. Nan ya an ce ya'muruna, yad'una ila alkhair, suna kira zuwa ga aikata ayyukan alkhairi, ayyukan da idan ka yi su zaka samu lada. Duk wani aiki wanda yake zai baka alkhairi, zai sa ka samu gidan aljanna, wannan shine aikin alkhairi. A ce idan ka yi wannan aikin zaka samu sakayya, wannan sakayyar kuma za ta sa ta zamanto ma sanadi na shiga gidan aljanna. Kaga duka abin da zaka samu ba abin da ya kai ga aljanna. Don haka aljanna ita ce mafificin alkhairin da bawa maɗaukakin sarki zai aikata aikin da zai yi. Wa ta'muruna bil ma'ruf, sannan kuma ya kasance kuna umurtar mutane su kasance suna aikata ayyuka kyakkyawa, aiki mai kyau, aiki wanda ya shahi ɗabi'a. Ya kasance kuna umurtar mutane su kasance masu faɗin gaskiya. Ya kasance kuna umurtar mutane su kasance masu riƙon amana. Ya kasance kuna umurtar mutane su kasance masu cika alƙawali. Ya kasance kuna umurtar mutane su kasance masu haƙuri akan jarrabobin da Allah maɗaukin sarki yake jarabtar su. Shi ne ke cewa yana hauna anil munkar, sannan kuma ya kasance kuna hana mutane daga aikata duk wani abu wanda yake abin kyama, abin da Allah maɗaukin sarki baya so. Duk abin da Allah maɗaukin sarki baya so, duk yadda kake son shi, wannan a wajen Allah shine munkar. Duk yadda kake ganin abu kana kyamar shi, baka son shi, idan Allah maɗaukin sarki yana son wannan abun, to a wajen Allah ba munkar ba ne. Allah maɗaukin sarki yake cewa ulaika humul muflihun, lalle waɗanda suke yin wannan aiki su ne waɗanda za su samu babban rabo a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Duk wanda ya samu kanshi a cikin al'ummar da suke umurni da aikata aikin alkhairi, suke hani da aikata mugun aiki, to wa'annan a wajen Allah su ne masu babban rabo. Ƙala ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa kuntum khaira ummatin, ku ne kuka kasance aka sanya kuka zamanto mafificiyar al'umma, ukhrijat linnas, wadda aka fitar da ku a cikin mutane, Ta'muruna bil ma'ruf, kun kasance kuna horo dangane da aikata ayyukan alkhairi, wa tanhauna 'anil munkar, sannan kuma kuna hana mutane dangane da aikata muyagun ayyuka. Da haka idan Allah Maɗaukakin sarki ya sa kana daga cikin waɗanda suke umarni da alkhairi, suke hani da abunki, to ka zamanto daga cikin al'umma waɗanda suke mafificiya. Qala ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd. Mu'minnai maza da mu'minnai mata sashen su majibinta sashe ne, sashen su masoya sashe ne. Idan kai muminin ƙwarai ne, kana karɓar sunan mumini, to za a kasance duk inda mumini yake kana jin shi kamar matsayin ɗan uwanka ne, kana jin shi duka abin da ya same shi na murna ya same ka, duk abin da ya same shi na damuwa ya same ka ne. Idan ka rasa wannan siffa a cikin imaninka, to kana da rangwame, kai ba mumini ba ne. Allah madaukin sarki yake ba mu tabbace yake cewa wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd. Muminai maza da muminai mata sashen su masoya sashe ne. Ya'muruna bil ma'ruf, daga cikin ayyukansu ko daga cikin siffofinsu suna umarni da ayyukan alkhairi. Dan haka duk lokacin da kaga dan uwanka musulmi ya kauce, ya bar aikata aikin alkhairi, zaka je takanas ta Kano sai ka zo kai masa nasiha, kai masa wa'azi, ka nuna masa muhimmancin wannan aikin da ya bari. Wa yanhauna anil munkar, sannan kuma suna hani dangane da abin kyama, abin da Allah Maɗaukakin sarki baya so. Wa yuqimuna salata, sannan kuma siffa ta gaba sun kasance suna tsaye da sallah. Da haka tsaye da sallah yana daga cikin siffar da take tabbatar da cewa lalle mutum yana da imani. Wa yu'tuna zakata, suna bayar da zakka. Wa yuti'una Allah wa rasula, sannan kuma suna yi wa Allah da'a da manzon Allah. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya ce su yi, za su yi. Idan kuma ya ce su bari, za su bari. Idan manzo sallallahu alaihi wasallam ya umarce su da su aikata, za su aikata. Idan ya umarce su da su bari, za su bari. Shine ake cewa ula'ika sayarhamuhumullah, wa'anda suke da wa'annan sifofin su ne wa'anda Allah Maɗaukakin sarki zai yi musu rahama. Inna Allah azizun Hakim, hakika Allah mabuwayi ne kuma Allah mai hikima ne. Kun ga wannan dai duka yana nuna mana cewa yana daga cikin siffar da zaka zamanto mutum na ƙwarai, mutumin kirki, mutumin da adda imani, ya kasance kana umurnin mutane zuwa ga aikata aikin alkhairi, kana hana mutane zuwa ga aikata mugun aiki. Kada ka ɗauka cewa a'a, wannan aiki ne kawai na malamai. A'a, in akwai imani a cikin zuciyarka, hatta da hukunci guda ka sani cewa wannan abun, ka san hukuncin aikata wannan aikin laifi ne, Allah baya so, to ya zama wajibi gare ka duk lokacin da kaga an kutsa a cikin wannan hukuncin, sai ka yi ka idda saƙon Allah a cikin wannan hukunci. Ba za a ce ba a'a, ba wanda yake da haƙƙi na aimi na yi wa'azi ko ya hana ko ya sa a yi sai malami. A'a, kowa yana da haƙƙi. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu, yake cewa duk wanda ya ga abin kyama daga cikin ku ya canza shi. Da mi zai canza shi? Ce falyughayyirhu biyadihi, ya canza wannan abin kyamar da mi? Da hannunsa. Kaga wannan yana da abun nan am ne, ba sai malami ba, ba sai wane ba, ba kowa aikin shi ne. Idan kaga ana abin da bai kyautu ba, abin da Allah baya so, abin da Allah yake kyama, to a wannan lokaci ba sai ka ce a'a sai gobe ba, ko sai an jima, ko sai wane ya zo, kai tsaye ka je ka hana wannan abun. Da kowa ya ɗauki wannan aiki ya azama kanshi, abubuwa za su yi dama ko za ga cewa kaga ana ɓanna baka hana ba yau, ka gani gobe, ka gani jibi, a shiyar ku kala mutum guda yana wannan ɓanna ɗin, har a waye gari an kai mutum biyu suke ɓanna a shiyar taku, har a waye gari mutum uku suke, har a waye gari shiyar ku kowa ya zama ɓannaci. Kaga a kwana a tashi kai ma zaka samu naka kamishi. Amma tun daga lokacin da kaga wannan ɓannar ta fara, kai yi magana aka dakatar da ita, kaga alhamdulillah an samu me, an samu magance abin tun kafin yayi nisa. Shine Allah nan yake cewa haƙiƙa Allah aziz, Allah mabuwayi ne, Hakim, sannan kuma Allah mai hikima ne. Rawar Tirmizi, Tirmizi ya ruwaito wannan hadisin, wa qala hasanun garibun, Yace wannan hadisi mai kyau ne kuma hadisi ne garib. An Anas bin Malikin qala, an karɓo daga Anas dan Malik ya ce, atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam rajulun, wani mutum ya zo wajen Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yastahmiluhu, domin manzo tsira da amincin su tabbata a gare shi ya ɗauki nauyin shi. Tana yawa za a je wajen jihadi ne yake so ya zo.